DSP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna. A kamar yadda kuke gani, wayannan bayan Allah, wannan wato mai suna Yusuf Umar da kuma Musa Umar, 'yan kasuwa ne wanda suke kasuwanci a nan a kasuwa ta Central Market da ke nan Kaduna. Kamar shi Musa Umar ya daɗe yana harkar kasuwanci wanda ta danganci sai da kayan mata, kwalliyar mata da sauransu. Aƙalla ya ɗauki kusan shekara 30 yana wannan sana'a. So baya ga nan Allah ya sanya Allah ya kawo wannan bawan Allah, haska shi domin a gan shi, mai suna Babangida Kabiru. Shi wannan Babangida Kabiru shi ma ya zo yana maƙwabtaka da wannan bawan Allah, yana kasuwanci. Bisa ga ɗaukaka da Allah ya mashi Alhaji Kabiru, Babangida Kabiru, bisa ga ɗaukaka da Allah ya mashi, shi wannan a Musa Umar wanda ya rasa yadda zai yi, wannan abin hasada ta shiga ran shi, sai ya tunanin yadda zai kauda shi, ma'ana ya sa a kashe shi. Kusan shi ne option ɗin shi kaɗai da zai iya yi domin a harkar nan ta kasuwar shi ta tsaya. To wannan aminin shi ne, wato Yusuf Umar, kawo wannan shawara a wajen Yusuf. Yusuf ya ba shawara cewa to ai wannan shawara taka ta zo daidai, abin da ya kamata a yi shine a kauda wannan bawan Allah. Idan aka kauda shi, shine kadai solution da zaka iya samu. Sai ya ba shi contract ɗin ya nemo wanda zai kauda shi. Akwai wani bawan Allah wanda suka ɗauka domin ya zo ya kashe shi. Shi kuma wannan bawan Allah wanda kowa ya sani cewa da ya taɓa aiki, so aka ɗan samu kuskure ya bar aikin, to sai suka ɗauka cewa ai shi mai kisan kai ne. So wannan ya sanya suka ɗauko shi, suka gaya mishi cewa, don shi wannan ya gaya mishi cewa to babu komai, a yana da bindiga, zai ba shi bindiga wadda za a zo a yi harbin nan da ita. Ya ɗauko wannan bindiga ya ba wannan bawan Allah Yusuf, ya ɗauki wannan bindiga ya miƙa ma shi wancan wanda zai zo ya kashe shi. Kuma wancan Allah ya sanya yana ta aiki da jami'anmu tun daga lokacin da yadda aka yi da yadda suka tsara, jami'anmu na bin su ɗaya bayan ɗaya domin duk abin da aka tsara da shi yana sanar da mu, wanda har Allah ya cimma ya ba mu nasarar da muka kama su ko muka yi a recovering ɗin ita wannan bindiga. Wannan ita bindiga wato ƙirar pistol ce, amma za a ga rabinta na bindiga ce ta Turawa aka canza ta gashi, amma tana amfani da harsashi na English, wato na ainihi harsashin ɗin ainihi da aka fi sani na Turawa, kusan da shi take amfani, kuma rabinta ma haka take. So wannan bindiga ce wadda kusan tana da harsashi guda takwas bisa ga abin da muke da shi a nan. Shi wannan Musa wanda ya ba da cewa a kashe wannan ɗin shi, shine ya je ɗauko wannan bindiga ya ba shi Yusuf domin a je a kashe shi a Babangida Kabiru. Amma zan so in ji, me sunanka ne?
Musa Umar.
Musa Umar. Musa Umar, ga ka a rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna.
Na.
Me ake zargin ka da shi?
Ana zargina da kisa.
Kisan kai. Ba mu ɗan takaitaccen labarin dalilin da ya sanya kai ba da damar cewa a kawar da shi wannan a taƙaice.
A taƙaice bayani dai kamar yadda ka yi shi a bayan nan, haka abin ya faru.
Kamar ya?
Makwabci na ne ya zo ya same ni a wannan guri ina harkoki, to abubuwa na zuwansa sai suka ɗan ci kurkuɗe haka. To shi kansa wannan abokina na Yusuf yana zuwa ke cewa ya ga al'amura na sun canza, sai na ce ai wannan makwabcin nawa ne yake damuna. Sai ya ce to yanzu ya za a yi? Na ce to bari wata ran na ɗan samu lokaci zan kai ma ziyara sai in ji wace shawara za a yi, zan bar wajen ne ko kuma in canza sana'a ne. To hakan aka yi, na je na same shi da na bayani, sai ya ce to ai wannan abu ne mai sauƙi, ta ya za a yi ya zo ya same ni a waje in bar waje ko in canza sana'a? Ai kawai abin da ya kamata a kawar da shi. Shine na ce to ni wannan da ka kawo wannan shawarar, ni kuma ban da wani wanda yake da alaka da wannan, ban da wani wanda ya iya irin wannan abubuwa. Sai ya ce akwai wani, shine ma fara ce mun, ya ce amma akwai wani da ya sani zai mana wannan aikin.
Sai ka ba shi damar
Shine wato wannan Ismail.
To gashi bayan ka ba da cewa an baka cewa za a kawo wanda zai kashe shi. Wa ya fi wannan bindigai?
Yau wato shi Ismail da aka kawo shi aka haɗa da shi, sai ya ce to yanzu ya za a yi? Na ce to ga dai bayani tun da Yusuf ya ma abin da ya kawo mu. Sai ya ce eh dai, sai ya zaro wuƙa ma haka kugun yake cewa ai shi ya kashe tafi dubu ya fi kaza. Ya na ce to yanzu shi sai yake ce mun yanzu ba wani kayan aiki da za a samu saboda shi wuƙa yake da shi. Na ce to ni wani kayan aiki tun da ba harka ta bace. Sai ya ce to Sai na ce masa eh, ina da wata tsohuwar bindiga.
Yanzu yawa kana da tsohuwar bindiga, sai ka ɗauko ta.
Babu harsashi a ciki. Sai ya ce min eh, shi in kawo ta zai nemo harsashi.
Wannan bindiga shekara ta nawa a wurinka?
Eh to, za mu iya kwatantawa misali a ce daga farkon lokacin zaɓen Jonathan wancan da aka yi, ba zan iya kiyasta
Tun wancan lokacin kake amfani da wannan bindigai.
Take
To kaman mutum nawa ne ka taba kashewa da ita?